An dai kiyasta cewar 'yan Najeriya fiye da miliyan 4.200 da mafi yawanci shekarunsu suka kama daga 40 zuwa sama na fama da matsalolin ido, ciki har da makanta, wanda hakan ya yi matuƙar naƙasu ga rayuwarsu. La'akari da irin yadda wannan matsala ta yi kamari a cikin al'umma ya sa tsohon gwamnan jihar Zamfara, kuma yanzu haka da majalisar dattawa mai wakiltar mazaɓar Zamfara ta Yamma, Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, ɗaukar nauyin wani gagarumin shirin samar da ayyukan kiwon lafiya kyauta ga masu fama da wannan lalura daga mazaɓarsa. Wannan dai ya ƙunshi matsalolin ido daban-daban, ciki har da hiɗa, bayar da gilasan ido da kuma magunguna ga fiye da mutum 1,000 da suka fito daga yankunan ƙananan hukumin Anka, Bakura, Bukuyum, Gumi, Maradun da Talatan Mafara.
Allah ya saka mai da alheri. Duk abin da ya kaso duniya a duniya, Allah cika mai nufi ne.
Sanata hai, Ubangiji Allah sa zan shugaban ƙasa.
Allah shi mai albarka. Allah shi raya mai zuri'a ta.
Sanata Yari, wanda tsohon shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara Alhaji Lawal Liman Kaura ya wakilta, shi dai ne ya ƙaddamar da soma wannan aiki a babbar asibitin Talatan Mafara, yana mai cewar babu la'akari da jam'iyyar siyasar waɗanda za su amfana da wannan karimcin.
Ina da yaƙini duk wanda yake wannan jiha da arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya ya san irin tunani na jagora, ya san abubuwan da yake yi, wanda kullum burin shi shine ya za a jama'a samu sauƙi.
Duk abin da muka gani ba za mu iya ba, muna referring nasu su je UDUTH ko a National Eye Center ko kuma wani wuri wanda akwai ƙwararru.
Jagororin siyasa da na addini da kuma na al'umma, ciki har da Galadiman Mafara wanda ya wakilci mai martaba Sarkin Mafara Alhaji Bello Muhammad Barmo, cike suke da farin ciki bisa wannan muhimmin aiki da suka ce zai matuƙar tasiri ga al'ummar yankin.
Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya saka wa duk wanda ya bai da gudunmawa da alkhairi.
Jami'in kula da ofishin ɗan Masar dattawa mai wakiltar mazaɓar Zamfara ta Yamman, Alhaji Shaya Esfawa Talata Mafara, ya ce wannan wani ɓangare ne cikin tarin ayyukan alheri da Sanata Yari ya tsara aiwatarwa ga al'ummar mazaɓar.
Akwai harkar employment na ma'aikata, wanda yanzu haka magana gada ake yi, muna da chairman ɗinmu na zonal office wanda yana Abuja. Yanzu haka mun fara samun offers ta matasa na ɗaukar su aiki.
Wannan aikin gyaran ido dai ya gudana bai ɗaya a manyan asibitotan Anka da Talata Mafara. Jamilu Ibrahim Gusau.